Wannan da kuke gani wani matashi ne yanzu haka. A yau mu da muke ganin ba ainihin sha ruwa ba, yanzu haka na ci karo da su. Ɗaya yana ɗan zuƙar sigarin shi, yayin da kuma ɗaya ya ɗauko ƙatoton lemun kwalba da biredi. A malam, ya aka kuke shan ruwa bayan ba a ga wata ba?
Gaskiya an ce an ga wata.
A wani gari?
A Bauchi.
Waye baka sanarwa an ga wata?
Na shirya Bauchi. Na shiga wannan.
Shi ya bada sanarwa ya ce an ga wata?
An ga wata.
To amma ɗaya rubutu shine sarkin musulmi?
Ba shine sarkin musulmi.
Shi babban malami ne a ƙasar nan ai.
Eh, amma ban ga wata ba daman na ɗauka. Kuma au 30 daidai, au 30 ba ɗaya. Na yi 30 ba ɗaya.
To amma abin tambaya, lokacin da aka ɗauki wata, sanarwa ka bi wajen ɗaukar azumin?
A ban gani ba na ɗauka.
Eh, waye san a rediyo ka ji?
Eh.
An ce sarkin musulmi ya sanar.
Eh.
To tunda shi ya bada sanarwa ka ɗauka, me yasa ba za ka haƙuri ya bada sanarwa ajiye ba tukunna?
Ai haƙuri na ne wallahi, su ma nake wani zubin.
To ai abokina, ka san wani abu ne?
A'a.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya wajabta mana bin shugabanni, cewar mu bi su, domin a ka'ida yanzu kamar da kuke zaune ko biyun nan ma, a musulunci ba za ku zauna ko bi ba face sai a cikin ku akwai shugaba. To yanzu wannan ya nuna baka bi biyayya ga shugaba ba kenan?
Gaskiya.
To amma kana ganin baka ganin wannan kuskure na kin biyayya ga shugaba?
A gaskiya to shugabannin ne kai ka sani.
Mu dai mun yi koyi ga Annabi Muhammad.
Yau mun bi su, mun bi su, to kashe mu suke so su yi. To shi sa shugabannin da muke dan juya musu baya. Ko ba haka
To kai kuma wannan da kake ta saƙon biredi, kai an ga wata ne?
An ga wata bana.
A ina?
Sheikh Usman Kayi Bauchi.
Kai ne ka gani ko sai maka aka yan gani?
A shi ne ga dama ni ma ɗaukar azumin haka aka ce an gani.
To amma waɗansu fa suna zargin cewar Ɗahiru Usman Bauchi na ana mai ƙarya ne cewar bai ce an ga wata ba.
A to wannan ya mai ƙarya shi ga Allah ne.
To Ɗahiru Usman Bauchi abi ba da sanarwa ba dan da mun samu labari.
A mu ai baka shiga burawuzin ba.
Baka shiga burawuzin ba ne.
Ok, muka shiga kana ganin za a gani?
Amma a cika ja an yi sallar Idi.
A yau ɗin nan?
Eh.
Amma yan wasu aƙida ne wannan? Yan ɗariƙa ne ko yan zala ne?
Amma ai duk su ma
Ko yan shi'a? A cikin su ne aka samu wani sallah yau?
Eh.
Hakika. To amma yanzu wani irin farin ciki kake ciki? Ai kaga ba za ku yi sallah cikin jin daɗi ba dan gama gari duka kowa yana ta azumi, kuna cin daɗi.
Farin ciki ma.
To ai gashi muku sa kaya bayi.
Wallahi mun fito sana'a.
Suna ɗan wajen shagon ɗin.
Eh.
Sannan za a yi an zuwa.
Eh, to amma yanzu misali ni a matsayina na ɗan jarida, idan zan yi muku nasiha za ku iya ɗauka?
A za mu ɗauka mana.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar ku bi shugabanninku a cikin abin da suka yi umarni. Idan suka yi kuskure suka sa son zuciya, to wannan tsakanin su da Ubangiji, amma ku yi musu da'a. Yanzu misali a ce an gani suka ce mana ba a gani ba, sai annabi ya ce ku ci gaba da azumin. In ya so in son zuciya suka sa su da ubangijin su. Sannan kuma idan suka ce ku ɗauki azumi ba a ga wata ba, nan ma dai su da ubangijin su idan son zuciya suka yi. Duk da su waɗannan shugabannin muna kyauta musu zato cewar insha Allah ta'ala ba za su ainihin ba da wani umarni da ba daidai ba. To amma dai ina fatan za a ɗan yi ƙoƙari a ɗan gyara zuwa gaba domin a dace da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi
Allah.
Ba mu za mu shugabanninmu ne za su gyara.
Su kamar suwa zaune kamar suwa?
A wanda suke faɗa a ji.
Da to ai matsalan shine yanzu dole sai shugabannin sun ce a bi tukunna za a bi.
Ai sun ce.
To wane ne shugaban da ya ce? Ai ne mu sani. Mu wannan a rimar sani shi Ɗahiru Usman Bauchi shi ba shugaba ne, amma babban malami ne wanda yake da ainihin mabiya da yawa. Kuma muna zargin cewar kamar ma bana bai fito ya ce an ga wata ba.
To ni dai na ji dai jiya a gidan rediyo ana sanarwa.
Ana cewa me?
Akwai sabon masallaci da aka yi a kan sunan wata unguwa na ɗan manta ta. Aka ce an halatta a yi sallar Idi gobe a wannan masallacin.
Amma wannan gidan rediyo ko za ka iya ga mana wani gidan rediyo ne?
A gaskiya.
To Allah madaukakin sarki ya samu dace. So amma dai a daure a rinka dan bin shugabanni saboda wannan biyayan Su su ji tsoron Allah su rinka adalci, ku kuma mabiya mu rinka jin tsoron Allah muna bin su.
Su kuma su mana adalci.
To amma wannan na kaman kana son za ka yi magana.
A ba wata magana yanzu.
To amma na ji kaman kana cewa za a gyara insha Allah.
In Allah da za a gyara kuskuren da kama na
To a daure insha Allah. Allah madaukakin sarki ba dai ko. To amma kai mai sunan ka ne?
Suna na Husaini.
Okay, mazaunin ina?
Mazaunin Zaria amma ba Kano ne.
Na'am, kai kuma mai lemun kwalba fa?
Shi ma haka.
Ya ga su ne ya su?
Sunan Muntari.
Sunan Muntari, mazaunin Kano ne shi ma?
Mazaunin
To za wannan anguwar da muke wace anguwa ce kenan?
Bagadaza.
Bagadaza, a wace anguwa take kenan?
Nan kaza.
Dogarawa kenan ko? Dogarawa take Sabon Gari Zaria.
Wanda suka sha ruwa yau ina musu murna. Da mu da yan uwan musulmai gaba ɗaya na duk duniya.
Waɗanda ba su sha ba.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Waɗanda ba su yawon ma muna musu fatan alherin sai Allah ya sa ya lafiya.
Allah ya sare mana.
To Allahumma amin.
Amin.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum.